Muna yawan haihuwa barkatai. Haihuwa abu ne mai kyau, amma muna duk abin da zaka haifa ba za ka tsaya kula da tarbiyyar shi ba, ko da ka kula da cinsa, wannan fa sai Allah ya tambaye ka.
Amma uwa sai ta bar yara sakaka, wasu ba ma sa zuwa makaranta.
Wani ya ina da yara, kullum na ga yara na sun fito, abin bana jin daɗi. Kullum ina ƙara jawo mamansu kunni akan aike ma idan ba dole bane a bar shi.
Batun satan ƙananan yara da ake yi a arewacin Najeriya lamari ne da ake ganin baƙon ya tafi, amma ina, baƙon na nan a bayan gari bai tafi ba, inda har yanzu ana ci gaba da samun ƙananan yaran da ake sata daga arewacin Najeriya. To hakan ya sa wasu daga cikin al'umman arewacin Najeriya suka yi jan hankali ga iyaye tare da jan hankali ga al'umma akan muhimmancin kula da 'ya'ya da kuma daƙile wannan batu na satan ƙananan yara da ake yi a arewacin Najeriya. Ga yadda muka zanta da wasu daga cikin al'umma mabambanta da kuma shawarwarin da suka bada.
Sunana Ahmad Yakubu Ahmad. Ya fi ta'azzara a cikin arewacin ƙasar nan. In kalli kudanci wannan babu fa, amma arewa sai ga mutum wai sai mutumin da ke Kano zai haifi ɗa ya kawo shi almajiranci garin Kaduna. Ka duba daga nan zuwa Kano nawa ne kuɗin mota, amma mutum duk malaman da ke cikin garin Kano ya ƙi kai ɗan shi makarantar addini, sai ya ɗauko shi garin Kaduna. Kuma in ya kawo shi nan fa bai zai san cin shi ba, bai san shan shi ba, komi dai shi ya kawo shi ya karatu ya ba malami. Shi ko malami yana fama da iyalinsa, dole iya karatun da ya koya musu, in rana ta za su je su nemi abincin da su ci. Kaga wannan ma yana taimakawa, yana ba da gudunmawa wurin faruwar wannan. Gashi muna yawan haihuwa barkatai. Haihuwa abu ne mai kyau, amma muna duk abin da zaka haifa ba za ka tsaya kula da tarbiyyar shi ba, ko da ka kula da cinsa, wannan fa sai Allah ya tambaye ka.
Sunana Muhammad Bello Adam. Akwai sakaci na iyayen yara, akwai sakaci na mutanen unguwa, kai akwai ma sakaci na gwamnati. A sakaci na iyayen yara, musamman mu a arewacin Najeriya, za ka ga cewa mun saki 'ya'yanmu sakaka, musamman ƙanana. Za ka ga an sake su sakaka, uwa uba ya tafi nemo abin da uwa da 'ya'yan za su ci, amma uwa sai ta bar yara sakaka. Wasu ba ma sa zuwa makaranta, wasu kuma a'a, sun dawo makarantan amma sai ya zamanto ba sa a killace a gida, an sake su sun tafi yawo daga makota. Su kuma ɓata gari suna nan suna kallon irin motsin da yaran suke yi da irin sakacin da ake yi. Wannan ɓangaren iyaye kenan, musamman su iyaye mata. Ɓangaren mutanen unguwa kuma ba su da wani kwamiti na lura da wake shiga da fita a unguwanmu. Wannan shi ma ɓangaren su kenan. Ita kuma gwamnati, ko da an kama mutum da irin wannan laifi, sai ka ga cewa an shiga ana ta surutu a rediyo har ma ta zo ta rabu da shi ta sake shi. Wannan kuskure ne na gwamnati. In har ba a ɗaukan mataki akan laifi, to fa laifi zai ci gaba. Amma in ana ɗaukan mataki akan laifi, to in Allah da an samu rabin maganin wannan laifi. Misali, a unguwata da nake akwai wani wajen sauka aka je, billahi lazi, a yanzu an kai sati kusan 6 ko 7, yarinya aka ɗauke bata gama shan nono ba, har yanzu ba a ganta ba. An ɗauki numfashin uwar kawai an ɗauke ta.
Sunana Muhammad Awal, daga wajen yan arewa ne.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce haka, muna da yawa, Allah ya sani muna da yawa mu yan arewa. To ba zan ce yaran sun mana yawa ba, amma gaskiya sakacinmu ne, don in kowa ya kula da yaransa ya yi addu'a, Allah zai taya shi. Kamar ni ya ina da yara, kullum na ga yarana sun fito, abin bana jin daɗi. Kullum ina ƙara jawo mamansu kunni akan aike ma idan ba dole bane a bar shi. Gwara ta sa hijabi ta fita da kanta ta je islamiyya ko boko. Yadda na kai yaran nan ni na ce to tunda ni bana nan ina gida, ke ki je da kanki ki ɗauko su. Ban yadda a sako min yara wai su dawo gida da kansu, saboda a ta wannan hanyar ne masu sata suke samun dama. Ƙaramin yaro ne za a yaudare shi walau da abinci, kai ko ma ta me za a yi bitin ɗin kwakwalwar, ko kuma wai kaga an aiki yaro wai yaro ya lura da yaro, kaga wai ɗan shekara 7 ne zai lura da ɗan shekara 3. To ta ina ta haka zai yi, wanda shi ma ɗan shekara 7 bai wuce a wuce da shi ba.
Kenan kana ganin hadda sakacin mu al'umma arewacin Najeriya?
A haɗa sakacin mu shine babba. Na biyu kuma sai hukuma da ba ta ɗaukan mataki gaskiya.
Kamar yaya?
Shine kamar yadda ai an yi abin su ɗaya ba su biyu ba, ka gane, amma daga ƙarshe ba ma sanin me yake faruwa.
Ba a nuna hukuncin da ake musu.
Sunana Abubakar Baba. Wannan al'amari dai abu ne na rashin daɗi. Da yawa mun samu labarin cewa an ɗauka ɗan wani a can, an ɗauka ɗan wani a can. Duk da dai a duka addinan da muke amfani da su a nan yankin Borside, babu wani addini da ya yarda da cewa mutum ya ɗauki ɗan da ba nasa ba. To amma gashi yanzu an waye gari cewa ana satan 'ya'ya. To ka ga ya kamata cewa a yi bincike menene dalilin wannan satan ma tukuna. Ya kamata a daƙile dalilin kafin a san kuma wani mataki za a ɗauka akan daƙile satan yaran da ake.
Baka ganin cewa wannan lamarin ka ga na ɓarawo ka ga na mabi sawu? Mafi yawa daga cikin al'ummar Najeriya haihuwan suke, amma ba sa iya ɗaukar nauyin 'ya'yansu. Wasu ma da kansu suke tattara 'ya'yan nan nasu su kai su wasu wuraren don su je su yi aikatau ba tare da su san cin su, shan su da sauransu ba.
Sakaci ne na iyaye, kuma sakacin ya fi ta'allaka daga gefenmu na arewaci, domin a nan ne zaka ga mutum ya haifi 'ya'ya 9, 10, gaba ɗaya bai san me cin su ba, bai san me shan su ba, bai san me makarantar su ba. To ka ga zai saki yaran sakaka. Aƙalla ƙila shi kuma wani yana da kwaɗayin ɗan bai samu ba. Shi sa ka ji na ce ya kamata a bincika menene dalilin ɗaukan ɗan.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye.